Kan batun bankaɗar da ɗan Bello ya yi na ba da kwangilar siyan magunguna ga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 ba tare da sanin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Kuma dai hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ƙarƙashin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ce ta ce ta kama babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar, Ibrahim Muhammad Kabara, da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, wato Algon Ciyaman na jihar Kano, Honorable Abdullahi Ibrahim Bashir, har ma da ƙarin wasu mutum biyar bisa zarginsu da hannu a kwangilar siyan magungunan wadda gwamnan Kano ya ce bai san da ita ba. Jaridar Solace Base ce ta tabbatar da labarin, inda ta ce tuni aka tura wa manajin daraktan kamfanin magani na Novomed, Musa Garba Kwankwaso, wanda ɗan uwa ne ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mai gidan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, takardar gayyata domin ya zo shi ma ya amsa tambayoyi. To masu kallon mu, barkanmu da safiyar, barkanmu da kasancewa da tashar ta GTR Hausa dangane da wannan rahoto da za mu kawo muku akan batun bankaɗar da ɗan Bello ya yi na ba da kwangilar siyan magunguna ga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 ba tare da sanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Kuma dai hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ƙarƙashin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ce ta ce ta kama babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na jihar, Ibrahim Muhammad Kabara, da kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi, wato Algon Ciyaman na jihar Kano, Honorable Abdullahi Ibrahim Bashir, har ma da ƙarin wasu mutum biyar bisa zarginsu da hannu a kwangilar siyan magungunan wadda gwamnan Kano ya ce bai san da ita ba. Jaridar Solace Base ce ta tabbatar da labarin, inda ta ce tuni aka tura wa manajin daraktan kamfanin magani na Novomed, Musa Garba Kwankwaso, wanda ɗan uwa ne ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mai gidan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, takardar gayyata domin ya zo shi ma ya amsa tambayoyi. Haka kuma tuni shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin na jihar Kano ya amsa laifin tura kuɗin kwangilar wadda ba ta kan ƙa'ida, har ma gwamnan Kano ya ce bai san da ita ba, kimanin naira miliyan 402 da dubu 600, bayan ƙananan hukumomi 38 sun tura kuɗin cikin ƙananan hukumomi 44. Majiyar Solace Base ɗin ta ce hukumar ta riƙe mutanen ne tun daga ƙarfe 11 na safiyar jiya Talata har zuwa ƙarfe 11 da kwata na daren jiya Talatan. Idan ba ku manta ba dai, jaridar ta GTR Hausa ta ba ku labarin yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bawa shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano umarnin ya binciki lamarin, bayan da ya ce bai san an ba da waccan kwangila ba, duk da shi ne lamba ɗayan jihar Kano. Bugu da ƙari, fitaccen ɗan barkwancin nan, wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da ɗan Bello, ne ya bankaɗo wannan abin da yake ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ta cikin wani bidiyo da ya wallafa, wanda za mu muku tariyar bayansa kamar haka.
Mun bankaɗo muku irin satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda. Haka zalika ana baiwa kamfanoni daban-daban damar neman sayarwa da gwamnati kaya ta yin tanda da bidding, domin tabbatar da adalci da kiyaye almundahana. Bari na gabatar muku da ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano waɗanda
aka ce dole sai sun sayi magani wanda za a raba wa jama'a.
Saboda haka aka ce wa kowace ƙaramar hukuma dole sai ta biya naira miliyan 10 kafin haraji da za a kawo wannan magani a basu. Bari mu yi bita. Idan gwamnati za ta sai da kaya, sai an kawo kaya take bada, kuma ana baiwa waɗannan kamfanoni damar yin tanda da kuma a zo a yi bidding. Yau wato an gane. Yanzu ga wani saƙo nan da ɗaya daga cikin shugaban hukuma ta ƙananan hukumomi ya turawa duka ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Kano.
Hello ƴan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya. Ya ruwa? Yanzu nan aka ce a bada sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani naira miliyan 10 wanda aka yi wa harajin nan, kowane local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a yi selecting wannan Novomed din a matsayin shi aka yi wa awarding contract. Lalle lalle za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi comply daga gobe. A tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni. Lalle lalle gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarnin.
Ina mana fatan Allah ya kare mutuncin mai kare mutuncin gwamnatinmu.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, a ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura, za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Warawa, Kabo, Kura, Ajingi, Madobi, Bichi, Gwarzo, Rogo, Garin Malam, Takai, Shanono, Kiru, Makoda, Nasarawa da Gabasawa.
Wannan abu bai daidai ba. To, na farko dai mun ji shugaban ƙananan hukumi yana cewa a zaɓi Novomed. Na biyu kuma, wannan ba kwangila ba ce, dan da kwangila ce, mutum nawa ne waɗanda aka ba su kwangiloli kuma har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu ba tsawon shekara da shekaru, wasu ma sun shekaru 10? Mai lissafi, miliyan 9 sau 44
ya kama miliyan 396 kenan kowane wata. A shekara kuma biliyan 7 da miliyan 700. Kuma wannan adadin kuɗi zai sa mutane 235,000 maganin naira 20,000 20,000.
Jira, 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 jira. To wai waye mai wannan kamfanin na Novomed? Musa Garba Kwankwaso ne. Dan uwa ne ga Madugu, shugaban NNPP na ƙasa, kuma uban gida ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yanzu tambaya na ana ita ce, wai ina hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano? Ya aka ana irin wannan almundahana a fili amma kun zama kamar makafi? Ko dai da gaske ne ɓangaren gwamnati kawai kuke wa aiki? In haka ne, sai ku daina saka wannan suit ɗin, ku fara sa fararen kaya da jajayen huluna, kuna yawo kuna bambaɗan. Idan za ku yi wa talakawa aiki tsakaninku da Allah, to sai kun fidda tsoro, kun bincike ita kanta wannan gwamnatin da ta dora shi. Kuma wannan magani, idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ku kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani? Ku rubuta mu a comment section.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.